الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعليها نحيا وعليها نموت وفي سبيله نجاهد وعليها نلقى الله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwarmu da ku a cikin wannan sabon shiri mai taken kissoshin Alkur'ani. Shiri ne wanda wannan gidan talabijin mai albarka na Afirka TV3 za ta rinka kawo muku shi domin bibiya da tattaunawa cikin kissoshi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su cikin Alkur'ani, saboda fa'idojin da ake samu cikin labarurruka. Sanannen abu ne, kissoshi da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo a cikin Alkur'ani ya kawo su ne ba don komai ba sai don ya tabbatar da cewa lallai Alkur'ani magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Domin waɗannan labarurruka babu inda za ka same su dawwanannun labarai ingantattu sai a cikin littafin Alkur'ani mai girma. Sai ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, nahnu naqussu alaika ahsanal qasasi bima auhaina ilaika hazal Qur'an. Mu ne za mu labarta maka mafi kyawun labarurruka daga abin da mun kai maka wahayi na wannan Alkur'ani. Wanda yana maka nuni da cewa ƙissoshi da suke cikin Alkur'ani ƙissoshi ne ingantattu, gareriya garau suke, babu abin da ke shafansu na daga shaci faɗi ko kuma tatsuniyoyi irin na mutanen farko. Lalle ya ku 'yan uwa, ƙissoshi suna daga cikin wato ginshiƙai, wato abin da littafin Alkur'ani ya ƙunsa. Domin a cikin Alkur'ani akwai wasu abubuwa guda tara waɗanda su ne aka ambata, wanda da su ne aka wato kace fomin ɗin abin da Kur'ani ke ƙunshe da shi, aka dunkula su cikin Alkur'ani domin su zama matashiya ko su zama mafuskanta ga dukkan wato al'umma da da su zo daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. Wani malami na cewa, ala innamal qur'anu tis'ata ahrufin sa'umbika an majmu'iha bi bayanin, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nadhirun izzatun kissatun mathal. Waɗannan abubuwa guda tara su ne abubuwan da suke cikin wato ainihin Alkur'ani. Halalun uhilla lakum saydul barri wa ta'amuhu mata'a saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara halalun, akwai haramun. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, halalun haramun. Akwai muhkamat, fihi ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Saboda haka akwai mutashabih, halalun haramun muhkamun mutashabihun. Akwai kuma bashirun nadhir, rusulan mubashirina wa munzirina. Wato akwai albishir cikin Alkur'ani, akwai gargaɗi, bashirun wato nadhirun, izzatun, akwai wa'azi. Qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Saboda haka akwai izza, sai kuma iza, akwai kuma mathal, wato akwai misalsalai.
Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo misalsalai a cikin Alkur'ani masu yawa, wato ainihin wadda su ma ana amfani da su kamar yadda aka sha faɗa, bil misali yattadihul maqal, ta hanyar misalsalai maganganu wato suke fitowa yadda ya kamata. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misalai. To sai kissatun, wato kissoshi. Nahnu naqussu alaika ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran. Saboda haka kissoshi na Alqur'ani kissoshi ne waɗanda suke ingantattu, kissoshi ne waɗanda suke wato ainihin tabbatattu, wanda babu wani ja a kansu, babu wani ƙura a kansu. Duk wanda ya ainihin wato tsaya ya nazarce su zai ga suna da fa'idoji, domin ta hanyar haka ne kawai mutum zai gane inda aka fito, kuma da shi zai haska inda ya kamata ya je. Domin a tarih yu'idu nafsa, kullum shi tarihi yana maimaita kansa ne. Saboda haka lalle yana daga abin da yake mafi mahimmanci a cikin abubuwan da ake ɗaukan darasi da izna da shi, ake wa'azi da shi, wato akwai ƙisoshi, musamman ƙisoshi na annabawan Allahu subhanahu wa ta'ala da manzannin Allah, irin gwagwarmayan da suka yi cikin rayuwarsu, irin faɗi tashi da suka yi cikin rayuwarsu. Wannan madubi ne mai haskawa ga dukkan wani mai imani, dukkan wani mumini, don ya gane yadda zai kalli hanyarsa ya rinka takawa kamar yadda na baya suka taka. Allah ya ce wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusul, dukkan abin da kake jin nan muna labarta maka yana daga cikin labarurruka na manzanni, wato wanda muka turo. Ma nuthabbitu bihi fu'adak, mun yi haka ne don mu tabbatar da zuciyarka. Wato kamar a cikin labarurrukan akwai nau'i na tasliya, a ɗebe ma kewa, kuma ka gane abin da ya faru da kai ya faru ga waɗansu kafin ka. Wato ma kunta bid'an minar rusul, ba kai ne na farko ba daga cikin manzanni da haka ya faru da kai. Aka turo ka ka yi da'awa, wasu sun riga ka. Ka fara da'awa aka maka inkari, an yi ma waɗansu kafin ka. Ma kuntu bid'an minar rusul, ba kai ne na farko ba cikin manzanni, akwai manzannin da suka rigaye ka. To haka waɗanda su ma suka zo daga bayansu, musamman masu wa'azi da da'awa, su gane cewa su ɗin nan warasatul anbiya ne, wato su ɗin nan a magada annabawa ne. Kenan abin da ya faru da annabawan nan su ma fa zai iya faruwa da su. Tafarkin da annabawa suka bi shi ne ake so su ma su bi. Menene manufofin kawo ƙisoshi cikin Alkur'ani? Yana daga cikin manufofin kawo ƙisoshi Alkur'ani isbatul wahyi war risala, shine a tabbatar da wahayi, a tabbatar da manzanci. Domin kamar yadda muka faɗa, labarurrukan da manzo yake zuwa da su labarurruka ne waɗanda suke suna da nisa, kuma idan ba al'ummomin da suka rayu cikin abin da ya faru ba, yana da matuƙar wahala a irin wancan lokacin a taskace irin waɗannan labarurruka kuma su zama ingantattu. To idan manzo ya zo da bayani ingantacce na labari, wannan ya gwada cewa lallai abin da ya zo da shi ɗin nan wahayi ne daga wajen Allahu subhanahu wa ta'ala. In ko an mishi wahayi, ya gwada shi manzo ne cikin manzannin Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai tabbatar da cewa addinin da wannan manzo ya zo da shi addini ne na gaskiya, addini ne daga wajen Allahu subhanahu wa ta'ala. Saboda za a gano haka ta hanyar wahada wato ainihin kira tauhidi na Allahu subhanahu wa ta'ala. Za a ga cewa manzannin nan da ake ba da ƙissoshinsu da a wasu guda ɗaya ce, dukkansu nan Sun bi marhala iri guda, sun haɗu da ƙalubale iri guda. Sai sa Allah ce shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Wannan ya gwada cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan addini wato ga dukkan wanda ya halitta, addini ne guda ɗaya, tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa annabawan da Allah ya ambata cikin ayan, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Abinda Allah ya ce a gaya muku duka, a gaya musu duka, an aqimu dina wala tatafarraqu fi, ku tsai da addini, kada ku rabu a cikin addini. Sannan kuma yana yin nuni da cewa amfanin kawo ƙisoshi shine mu gane cewa addinu kulluhu muwahhadul asas ko muwahhidul asas, wato shi tushensa guda ɗaya ne, ya ginu ne akan aƙida da kira zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za ka ga duka annabawa da aka tura abin da aka gaya musu. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. To kun ga nan annabi abin nan zuwa Annabi Hudu da aka tura shi zuwa ga Adawa. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, kaga annabi ainihin wato Annabi Salihu da aka tura shi zuwa ga Samudawa, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wato ya gwada cewa shi a kira zuwa ga addinin Musulunci asasinsa wato guda ɗaya ne. Hakan nan yana daga cikin manufofi wato na kawo ƙisoshi cikin Alkur'ani, cewa hanyar da annabawa suke bi domin yin da'awa shi ma fa hanya ne guda ɗaya. Haka kuma martani da ake musu daga mutanensu martani ne iri guda. Mutanensu sukan ƙi amsa kiransu, sukan nemi cutar da su, sukan nemi koransu a gari, sukan nemi dakatar da su daga abin da suke aikatawa. To lallai ana gwada mini lokaci ya karato, zan tsaya a nan. A darasi na gaba da mu ɗaura domin jin abin da manufofin waɗannan ƙisoshi yake da su cikin Alkur'ani. Kafin nan kuma mu shiga cikin ƙisoshi mu fara gani abubuwan da Allah ya labarta mana cikin Alkur'ani da kuma darussan da ke cikinsu. Allah muke roƙo ya sa mu dace, ya ba mu ikon fahimtar daidai da aiki da daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.